Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Haɗin Kai na marubuciya Asma Baffa wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da ƙyar na lallaɓa shi muka kwanta bacci ya ɗauke mu mai ƙarfi. Ba mu farka ba sai 10. A gurguje na je na shirya karin safe. Shi kuma yana wanka. Bayan na gama shi kuma ya shirya cikin jallabiya mai tsada fara ya yi kyau. Ko turare bai sa ba, duk son shi da turare kuwa. Da kaina na fesa masa sannan na kai shi dining na zauna na yi serving ɗinsa. Na ce yi haƙuri ka ci, bari na shirya tunda an kama mom sai na bi ka asibiti. Amma ka ajiye ni a bakin gate. Bayan ka shiga ni ma zan shiga, kawai zan ce a rediyo na ji labari na zo dubiya. Murmushi ya wanda tun shekaran jiya ban ga murmushinsa ba. Daɗi na ji na wuce na wanka na shirya cikin lace mai masifar kyau da tsada. Ban ɗaura ɗankwali ba, kawai mayafi na yafa na zara handbag ɗina. Sannan na ɗauko basket ɗin da na shirya abinci iri-iri wanda ya dace a ci da safe zan kai asibiti. Ya yi mamaki kuma ya ji daɗi na ƙara burge shi. So na ya ji ya ƙara shigarsa yadda nake damuwa da damuwarsa da ta iyayensa tare da duk wanda ya shafe shi. Hannuna ya jawo na dawo ya zaunar da ni saman cinyarsa. Ya furta, "Balarabiya ta, baki ci komai ba." Na ce ni kaina bana jin yunwa ɗan bature na. Baya cikin jin daɗi, fuska ya kwaɓe kamar zai yi kuka. Da shagwaɓa shi ma ya ce gaskiya sai kin ci. Daga asibiti school fa za ki wuce. Hawaye ne ya ɗan zubo min, na ce Allah hankali na ya tashi yanda kake damuwa. Gashi ina tunano Daddy yana bani tausayi. Hannu ya sa yana goge min hawayen yana cewa shi kenan, yi haƙuri. Tashi muka yi na ɗauki basket ɗin da hannuna muka fita har mota. Sannan na shiga ciki. Bayan motar ya saka basket ɗin, ya figi mota muka bar gidan. Yana driving yana juyowa yana kallo na. Haka har muka isa asibitin. Kafin mu ƙarasa ya sauke ni na fita tare da ɗaukan basket ɗin abincin. Bayan ya shiga da kamar minti 20 ya tura min text cewar na shigo. Ya faɗa min address ɗin ɗakin. Ina shiga muka haɗu da Nani tare da Dartahu sun tafi siyo magunguna. Gaisawa muka yi, Nani ta ce a ina kika ji? Na ce a rediyo, ya jikin Daddy ɗin? Dartahu ya ce da sauƙi, yana mamakin kyan da na ƙara da haske ga 'yar ƙiba da nai. Lace ɗin da ke jikina suke kalla. Wannan lace ɗin ya fi ƙarfin siyan talaka sai yaran shugaban ƙasa ko gwamna. Na san address ɗin amma na nuna ban sani ba. Sai Dartahu ne ya raka ni sannan ya koma wajen Nani. Ni kuma na shiga ɗakin da sallama. Ɗan bature na yana riƙe da hannun Daddy ƙam yana zaune gefen gadon. Nan kuma ga Sadiqa da yaran gida maza da mata sun cika ɗakin, kowa ya yi jungun-jungun. Mun gaisa na yi musu ya mai jiki na ajiye musu abincin. Sadiqa ta ce kamar kin san yanzu ake tunanin a je gida a kawo abinci. Nani da Dartahu tun jiya suna nan asibiti ba su ci komai ba. Bari su zo sai su ci. Murmushi ne kawai muka haɗa ido da ɗan bature ya mun sigina tare da kashe min ido ɗaya. Ni ma haka ne masa. Sadiqa ya sa ido ita kaɗai ta ga abin da muka yi. Ai ko sai muka ji ta ce Fadila da aurenki babu kyau wallahi za ki shiga wuta. Babu wanda ya san me take nufi, an yi tunanin shirmanta ne da ta saba. Na daɗe a zaune lokacin Nani da Dartahu suka shigo. Su kuma 'yan gidan suka tafi gida suna cewa da yamma Karimatu za ta zo. Nani ta zauna gefe na sannan ta ce kamar kin san yunwa muke ji. Dartahu ta zuba ita ma ta zuba suka ci da yawa tare da haɗa tea mai kauri. Suka sha abinsu. Yayin da police suka zo za su yi bincike akan abin da mom ta aikata. Muna zaune inspector ya fara yi wa Nani tambayoyi. Ya ce Maryam matar Daddy ta ce ba ita ta aikata ba. Sannan ta ce ke ta samu a toilet ɗin Daddy kin fito. Kuka Nani ta fara ta ce sharrin Maryam ne. Lokacin Daddy ya sa na wanke masa toilet saboda ba ni da amfani a wajensa. Face 'yar aiki da gyara masa ɓangarensa, wanda kowa ya san da hakan a gidan. Ina ciki ina wanke toilet na ji maganar Maryam suna hira da Daddy. Har ya bacci saboda ya gaji ba shi da hutu. Sai kakarin Daddy na ji kawai, da gudu na fito na iske Maryam ɗauke da wuƙa a hannunta. Duk jini.
Haka Asiya, Allah sarki, ta bayani tana kuka. Amma ɗan sanda ya ce tunda su biyu ne suka shiga fat ɗin Daddy a ranar, dole a tafi da Asiya ita ma a kulle ta saboda a ci gaba da bincike zuwa nan gaba a tura su kotu. Ko a jira Daddy ya warke sannan ya faɗi wacce ta niyyar kashe shi, sai a yanke hukunci. Tausayin Asiya na ji sosai, Ais ma haka. Muna gani haka ta sake ta zuwa kurkuku. Ɗan Bature ya ce ki zauna a wajen Daddy tunda kin ga ba kowa. Dartahu ma ya tafi gida, zai samu ya yi bacci, zuwa dare zai dawo. Ni yanzu zan je police station, zan kashe kuɗaɗe a maida mom da Nani wuri mai kyau inda ba za a yi musu komai ba. Farin ciki ne ya kama ni. Ganin ba kowa na matsa jikin ɗan Bature na na rungume shi sosai tare da cewa ina son ka mijina. Allah ya ba Daddy lafiya. A hankali ya ce amin. Idan na dawo kawai ki tafi gida, zan zuwa da daddare. Ni na tafi sai na dawo. Idan kin gama kawai ki tafi gida, zan zo da daddare. Yanzu mom na kulle, kin ga gida ya rikice, babu mai sa mana ido. Kin ga kullum muna tare ba wani ɓoye-ɓoye. Murmushi ne tare da furta Allah ya sa komai ya yi settling da wuri. Mu nuna a duniya mu mata da miji ne. Muna da auren sunna. Ai har yau addu'a nake wa abinki da ya ɗaura min aure da ke. Daddy yana warkewa zan faɗa masa a sirri. Nan ya tafi yana ɗaga min hannu tare da yi min bye bye. Ya fita, ni kuma na ci gaba da zama ina kula da Daddy har Karimatu da wasu yaranta masu aure suka zo. Hanna, Murja da Hanifa suna ta kuka. Karimatu ta ce Fadila uwar shishigi da kinibibi. Nan ma sai da kika san yadda kika yi kika zo, kenan har da barin ki jinya kamar babanki ne. To masu shi sun zo sai a tafi, ko uwar iya yi. Sai son a cuso kai gidan masu kuɗi. Tunda kin yi aure ai sai ki bar mu sha iska ko? Shiru ne mata kuma ban tafi ba, ina jira sai mijina ya dawo sai na tafi. Hanna da Murja ne suka dinga yi wa Umma nasiha kan bata kyauta ba. Mutum ya zo dubiya amma a ci mai mutunci. Miƙewa Karimatu ta tare da ficewa waje fuhu. Ta ce na gaji da zama a asibiti, na tafi gida. Idan kun gama ku taho. Mamaki ya kama ni, wai matar Daddy guda yana wani hali amma ko minti 30 ba za ta iya yi na jinya ba. Da sa'an da muka dinga zama muna hira sama-sama, sannan suka ce yanzu da Tahu zai zo, bari su je su ga dakto, za su yi magana da shi. Suna fita ni kaɗai na ci gaba da zama da Daddy ina kula da shi, duk da cewar baya motsi, amma ina kusa da shi har yamma ta yi lis. Ƙarfe 5 sannan ɗan Bature ya dawo. Lokacin muna zaune da su Murja. Yana shigowa na kalle shi, gaba ɗaya hankalinsa a tashe yake. Idonsa ya yi jajir, da gani yana cikin tashin hankali. Murja ta ce sannu Ais, sai haƙuri, ka dinga kwantar da hankalinka. Ido na tsira masa nima hankalina ya gama tashi kamar zan yi kuka. Ni kawai tausayin mijina nake ji. Ya zan iya tafiya na bar shi a wannan halin? Tsoro nake ji kar wani abin ya same shi idan bana kusa. Kallonsa ne tare da kwaɓe masa fuska kamar 'yar yaye zan yi kuka. Na ma kasa saita kaina. Ganin haka ya sa ya ɗan yi dariyar yaƙe, da gani iya leɓɓansa ya tsaya. Da gani dariyar iya leɓɓansa ta tsaya. Ya ƙifta min ido yana tuna min da mutane a kusa kar a gane mu. Kar a gane mu. Kafaɗa na maƙale irin ba zan daina ba. Murmushi ya ba shiri. Su Murja bai san me muke ba, hankalinsu na kan yaransu da suka zo da su. Da yatsa ya nuna min Hanifa wai suna gani. Baki na murguɗa masa irin ina ruwana. Ina kuma nuna masa idonsa da hannu alamar ya ja. Yana gyara Daddy kwanciya nuna min ƙofa da ƙafarsa wai na tafi gida. Yana shafa cikinsa yunwa na damunsa. Da sauri na miƙe tunawa da bai ci komai ba, na yi wa su Hanna sallama na tafi. Shi ma ya ce bari ya je ya ga dakto yanzu zai dawo. Ina tafiya kawai na ji an jawo ni wani lungu da ƙarfi. Ina jin ƙamshin turarensa na gane ɗan Bature na ne. Da sauri na juya na rungume shi ganin ba mutane a wajen abinka da private hospital. Kuma a Lagos wanda kowa harkarsa yake yi. Fuskarsa na shafa kamar zan shige ciki na ce mene? Na Allah ka kwantar da hankalinka. Yanzu da Tahu zai zo, yana zuwa ka taho gida ka ci abinci ka huta. Sai ka zo ka karɓe shi ma ya huta yau. Yau ka kwana da Daddy. Ok kawai ya ce ki kular min da kanki kin ji.
Insha Allah. Na ce, ka daina damuwa ka ji? Ya ce to. Na ce shikenan zan tafi, sai dare ɗin ka zo ka yi wanka ka ci abinci. Samun kwanciyar hankalinka ka zo gida ka yi wanka. Ka ɗan huta sai ka dawo asibiti. Zan zo mana tunda kin ce, ai na ce zan zo, ya zan yi tunda Gimbiya ta ce ai ban isa ba. Murmushi ne tare da saka hannuna cikin nasa na ce ka kula da kanka. Kai ya jinjina min tare da manna min kiss a hannu. Hannu na mika masa muka tafa na ce sai ka zo. Zan yi girki mai daɗi na tafi. Yana murmushi gaba ɗaya baƙin cikinsa ya yaye, ji yake kamar ya haɗiye ni ya huta. Ko da na isa gida kicin na wuce kawai, na san yana son pounded yam da miyar ƙwai. Haka ne mai ta sha naman rago na shirya mai. Sannan na haɗa mai fruit salad saboda baya cin abinci barkatai. Bayan na gama tare da Binto mai aiki muka ƙara gyara gidan. Gida ya ɗauki ƙamshi da ƙyalli sannan na faɗa toilet na yi wanka tare da sallar magariba. Ina azkar har isha ta yi na yi sallah sannan na zauna na tsara kwalliyata. Na haɗe cikin wata riga ta doguwa wacce a cikin lefena take. Ta yi min kyau sosai. Na zauna a falo ina jiransa. Ban daɗe ba na ji motarsa ta iso. Farin ciki ya ziyarce ni, da sallama ya turo ƙofar ya shigo a nutse. Na miƙe na isa gare shi. Murmushi ne masa kamar yau na taɓa ganinsa haka nake murna. Shi ma haka. Sosai ya rungume ni yana kallon shigar da na yi. Na yi masa kyau. Ya ce kin yi kyau, I miss you. A hankali na ce I love you ɗan bature na, mu je ka yi wanka ka ci abinci ka huta sai ka tafi asibiti. Kai ne babba, ya dace kai kake kwana. Ka bar Dartahu ya huta. Yana jin daɗin kalamaina yana ƙara sona. A fili ya ce Allah ya miki albarka baby. Amin na furta kana muka haura sama cikin ɗakin. Na taya shi ya cire kayansa, haka ma wanka na taya shi. Kafin ya shafa mai na zaɓo masa kayan da zai sa. Ya sa su kuwa ƙananan kaya ne. Ina saƙale da hannunsa na riƙe ina taje masa sumar kansa. Sai ƙamshi yake yi sannan muka sako dining na zauna na dinga ba shi abinci. Sai da ya ci ya ƙoshi sannan na ƙyale shi. Hutawa ya yi na awa ɗaya, ƙarfe 9 na ce to tashi ka tafi. Kwanciya ya gyara a jikina tare da cewa ni wallahi ba na son tafiya in barki, ina son ki. Na ce Daddy ne fa, oya tashi na raka ka mota. A kunne ya raɗa min ya ce waton korata kike yi ko? Na ce ta ya zan kore ka Daddy ba lafiya mu ko mu zauna mu kuma muna wata harka? Ya ce kawai dai so kike ki tafi. Ki bar ni na ɗan ƙara hutawa mana. Na ce a'a ka tafi sai gobe. Ya ce to shi kenan, gobe da asuba za ki gan ni. Na ce saboda nacin ka ko? Ya ce i, yana miƙewa. Muka fita har jikin mota na raka shi na sa masa bargo tare da flask ɗin ruwa. Bayan mota ko zai nema, na san kullum sai ya sha. Ya shiga muka yi sallama. Ya tafi ni kuma na koma ciki ina shirin bacci. Mom kuwa kafin Aliyu ya je ya biya kuɗi ba ƙaramin duka ta ci ba a hannun folis. Sun sauya mata kamanni. Asiya kanta sai da ta sha nata da farko, Allah ne ya taimake su. Aliyu ya je ya kashe maƙudan kuɗaɗe ba za a taɓa kowacce ba. Sannan wuri mai kyau aka ajiye su ana ta bincike amma har yanzu mom ta rantse ba ita ba ce. Shi ne kawai suka miƙa su kotu, jibi Monday za a fara shiga kotu. Mom ta ɗauki lauya, Asiya kuwa Aliyu shi ne ya ɗaukar mata ƙwararren lauya da zai kare ta. Shi ya tsaya mata saboda yadda yake son nani ɗinsa ba ruwanta da duniya. Mom kuwa tata ta ƙare, duk su Linda da 'yan uwanta sun yanke tiket sun gudu France ɗinsu. Don kar ma a neme su shaida ko a haɗa da su. Har mazan duk sun gudu. Mina kawai ƙanwar su Ais ita ta rage ta maida kurkuku gidanta, koyaushe tana can ganin mom. Ba ta zuwa ma asibiti, ita ta uwarta take yi kawai. Asiya tana ta rantsuwa ita ma ba ita ba ce. Bincike da ya tsanani sai aka ce dole a kama Karimatu ita ma, ai matarsa ce. Saboda haka tana komawa gida lokacin da ta bar hospital bayan ta ci min mutunci. Sai ga 'yan sanda sun tasa ƙeyarta aka tafi da ita. Ita ma ana gana mata azaba kan sai sun faɗi gaskiya. Amma kowacce ta ce ba ita ba ce. Bayan kowa ya san mom ita ce ta aikata hakan. Aliyu yana ƙarasa asibiti da Tahu ya tafi gida aka bar Aliyu shi kaɗai yana kula da Daddy. Cikin dare na farka ƙarfe 2:30. Na kira Aliyu a waya. Ya yi mamakin ganin ban yi bacci ba. Ya kashe ya kira ni ya ce me yasa baki yi bacci ba? Farkawa ne na ji ina tunanin kai a jikin Daddy.
Da sauƙi, kai baka yi bacci ba? Kin taɓa ganin mai jinya ya yi bacci? Ana ɗan yi mana tunda ba motsi yake yi ba. Na sa maka bargo a mota, ka ɗauka ka kwanta please. Da safe zan dawo gida sai na yi baccin. Ok na ce, ya ce kwanta yanzu ki yi bacci kin ji my wife. I love you. Me too na ce, sannan na kashe wayar na ci gaba da bacci na. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.